Abubuwa guda biyar da ke saka jikinka ya wari idan ka shiga cikin jama'a. Da kowa guduwa yake, baya so ya magana akan topic ɗin, bara na fito ne aikin Allah. Na farko, rashin aski. Ba wai gashin kai ba, ina nufin gashin can da can da can da can. Gashi musamman da ke fito a matse matsi, hammata ne ko ina ne da can da can fa, yana riƙe wani wari na musamman. Kuma shaving suna ci ta manzon Allah, ya kamata a dinga aski. Sai na biyu, rashin amfani da deodorant, wato man turaren da ake shafa a hammata. Abin da mutane da yawa ba su gane ba shine shi turare fa da ake fesa akan kaya ko a wuya ko a ina ne fa, shi wannan sa jiki yake kanshi. Amma baya hana warin jiki. Zaka fesa turare, kanshin turaren daban, warin jikinka daban. Ko matsalar shine gwano an ce baya jin warin jikinsa, kai ba ka san jikinka yana wari ba. Haka idan baka da deodorant, wato abin da ake shafa a hammatan nan fa, ka ɗauko alum ka dinga shafa a hammatarka, zai rage maka warin hammata. Sai na uku, rashin iya brush. Magana ta gaskiya, rashin wanke baki yadda ya kamata iya sa bakin ka yana wari in ka shiga cikin jama'a. Ka tashi wanke haƙoranka, bacin ka wanke saman haƙoranka, sai ka wanke cikin, sai ka wanke saman haƙoranka, sai kuma ka zo harshen ka ma ha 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 ka wanke shi. Ka kankaro shi, ka wanke shi ka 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 ka. Sai na huɗu, maimaita inner wears, gajeren wando ne, dan fankai ne ko ma menene. Shi fa gajeren wando da singlet da sauran abubuwan cikin nan su dan pant ko na menene fa, kamata ya kai amfani su ɗaya ka ajiye su. Sun ku amma sai su yi amfani da su kwana 2, kwana 3, kwana 4. Sai na biyar, rashin wanka akai akai. Wasu ku sai kuna cewa ai mu jikinmu baya wari, ba sai mun wanka ba. Waye gaya muku? Kawai shiru muke, ba ma gaya muku. Haka yana da kyau ka dinga wanka idan zaka fita. Ko da ba za ka wanke ko ina ba, hammatarka da matse matsinka duka ya kamata ka wanke su domin suna ɗauke da wani wari na musamman. Kuma babban matsala shine mutane kusa da kai suna jin abin, ba su iya gaya maka ba saboda suna tsoron kada ranka ya ɓaci. Kuma kada ka sun tozarta ka. Haka kai ne ya kamata ka ɗauki wannan matakan da ya kamata ka tsaftace kanka. Wannan bidiyon ba sai kai tagging kowa ba, kai posting ɗin shi a story ɗin ko ma a ina ne, sannan kuma ka ƙara mana abin da za ka ƙara a comment section. Allah ya samu dace.